Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 19 wadda ni Bashir Abdulaziz Bulangu nake karantowa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda tawagar su Sarki Alkasim suka iso wani ƙauye na aljanu da ke cikin nashiyar ƙasar Sarki Masarar Anjana. Nan fa gaba ɗayan jama'ar da ke cikin tawagar suka cika da tsananin mamaki, dukkanin suka zama kamar 'yan ƙauye domin ba su san sa'ad da suka wangame bakunansu suka kama kalle-kalle ba, saboda gani suka yi kamar mafarki suke yi ba a zahiri suke ba. Gaba ɗayan gidajen da ke wannan ƙauyen sun kai kimanin guda 3,000 da ɗoriya, kuma dukkaninsu iri ɗaya ne, kuma an gina su ne da tubalin zinare. Ko ina a cikin ƙauyen babu inda mutum zai ga wata ƙazanta, an himfiɗe ko ina da dutsen jauhar. Abin da ya fi ɗaurewa kowa kai shine babu ƙura ko wata iska mai ƙarfin da za ta damu mutum a garin, face wani irin yanayi mai daɗin gaske wanda babu zafi kuma babu sanyi. A irin wannan yanayi ne yake sawa fatar jikin mutum ta rinƙa sheƙi, laushi da haske tamkar jariri. Gaba ɗayan al'ummar wannan ƙauye suna ta kai kawo suna tafiyar da harkokinsu, babu wanda ya kula su Sarki Alkasim, sai dai kaga suna ratsawa ta cikin jikunan suna wucewa abinsu. Sarki Alkasim bai san sa'ad da ya ja linzamin dokinsa ba ya tsaya a ƙofar wani katafaren gida mafi girma da ƙawatuwa a garin. Kai da gani ka san cewa wannan gida mallakar shugaban ƙauyen ne. Ko da ganin tsayuwar sarki sai kowa ma tsaya. Faruwa hakan ke da wuya sai ga wani keken aljani ya fito daga cikin wannan gida a cikin shiga irin ta masu mulki, fadawansa na biye da shi. Da isowarsa dab da Sarki Alkasim sai suna kamar zai masa sujada, sannan ya ɗago kai ya dube shi ya ce, lale marhaban da sadaukin sadaukai Sarki Alkasim na birnin Misra, ina yi maka barka da zuwa ƙauyen Lausas. Sunana Damzurul Maswad, ni ne shugaban mazauna wannan ƙauye na Lusas. Daga nan zuwa babban birnin ƙasarmu wato Dilhar, inda mai girma Sarki Masarar Anjana yake, tafiya ce ta kwana 13 kacal. Ka yi sani cewa sarakunan ku na bil'adama guda 873 ne suka riga ka isa fadar sarkinmu, kuma akwai wasu da yawa a bayanka. Idan kana so za ka iya hutawa a cikin garina har tsawon sa'a 3, sannan ku ci gaba da tafiya. Ko da shugaba Damzurul Maswad ya zo na a jawabinsa, sai fuskar Sarki Alkasim ta faɗaɗa da murmushi, ya ce, zan yi farin ciki da hakan. Nan take wasu hadiman aljanu suka su da yawa suka bayyana tsulum, suka kama kowa abin hawansa aka sauka. Nan dai aka tafi da ababen hawan zuwa wani wuri daban, sannan aka wangame katuwar ƙofar wannan babban gida. Take shugaba Damzurul Maswad da fadawansa suka yi wa Sarki Alkasim jagora zuwa cikin gidan. Saboda zurfin wannan gida da faɗinsa da kuma kayan ƙawar da aka shirya masa, hatta Sarki Alkasim da Yarima Kamsus ɗimaucewa suka yi, suka zama cikakkun 'yan ƙauye cikin ƙanƙanin lokaci. Aka kai kowa masaukinsa kuma aka ba su abinci da abin sha nasu na bil'adama kuma na alfarma, har da irin wanda shi ma kansa Sarki Alkasim bai taɓa ɗanɗanarsa ba. Abin da ya fi baiwa kowa mamaki shine ganin yadda a cikin daƙiƙu kaɗan aka kai dukkan tawagar zuwa cikin ɗakunansu, kuma mutum bibbiyu aka rinƙa haɗa su. Waɗansu kyawawan 'yan matan aljanu ne waɗanda kamar su suka yi kansu don kyau suka rinƙa yi musu hidima. Da yawa daga cikin mutanen wannan tawaga ta Sarki Alkasim ba san sa'ad da suka kama sambatu ba, suna cewa ai su inda sun san cewa akwai irin wannan aljannar duniya da tuni sun baro komai da kowa nasu sun dawo wannan gari da zama, ko da kuwa za su yi aikin bauta ne a cikinsa. Wasu kuwa sai suka kama kuka saboda baƙin cikin sanin cewa babu aure a tsakanin mutum da aljan, inda daga cikin inda da halin hakan da kowa ya auri ɗaya daga cikin waɗannan kyawawan kuyangi masu yi masa hidima. Lokacin da Yarima Kamsu ya ga an haɗa su tare da shi da sarki a cikin wannan ƙasaitaccen babban ɗaki mai ɗauke da himfiɗu, kujeru da gidaje na alfarma, sai ya kamu da tsananin farin ciki. Da higarsu cikin ɗakin sai Sarki Alkasim ya nufi Dintsime gado ya faɗa kansa ya baje saboda tsananin taushin gadon. Take fara lumshe idanu alamar cewa barci na son satarsa. Ko daga nan haka sai Yarima Kamsu ya tayi zaune, sannan ya dube cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, haba ya kai abba na, yanzu ashe duk barcin da kake yi kai jiya a cikin dare bai ishe ka ba? Kada ka ba mu kunya fa, tun da yanzu nan ƙauye ne kawai a cikin garuruwan ƙasar sarki Masarar Anjana. Ko da jin wannan batu sai sarki Alkasun ya yi zumbur, ya miƙe tsaye yana mai matsatsake idanun, sannan ya nufi kan wata doguwar kujera yana riƙe da hannun Yarima, suka zauna tare suna masu fuskantar juna. Sarki Alkasun ya gyara murya sannan ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa wannan duniya faɗi gare ta kuma abin cikinta yawa gare shi. Tabbas na daina raina kowa da komai, domin komai na iya faruwa cikin bazato. Amma duk da haka na yarda da kaina, na yi imani cewa ni zaki ne abin tsoro, zan iya ja da duk wani mai ji da kansa. Don haka har abada zuciyata ba za ta kare ba akan mutum da aljan, domin sai an buga sannan ake sanin na ƙwarai. Ina ji a jikina cewa tsakaninmu ni da kai ɗayanmu zai cika burin sarki Masarar Anjana na sauya rayuwar 'yarsa. Lokacin da sarki Alkasin ya zo na a jawabinsa, sai Yarima Kamsu ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya dube cikin nutsuwa ya ce, ina alfahari da kai ya kai abba na, ba don komai ba sai saboda kai mutum ne mai ifaɗi. A iya sani na tun tasowa ta daga ƙuruciya ta kawo yanzu baka taɓa faɗin abin da bai faru ba. Da haka na imani akan cewa sai hakan ta faru. Idan kuma hakan bata faru ba, to wani abin al'ajabi ne zai biyo baya. Ni yanzu abin da nake so da kai shine ka taimaka ka ƙarasa mini wancan labari naka. Lallai ina so na ji yadda ƙarshen gasar ku zai kasance, kuma ina son na san matsayin jaruma Lusayya da na mahaifiyata ta gida. Lokacin da Yarima Kamsu ya zo na a zancen, sai sarki Alkasin ya sunkuyi da kansa ƙas, jikinsa ya sanyi tamkar an zare dukkan lakar jikinsa. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi Yarima Kamsu a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ya dafa kafaɗarsa ya ce, ya kai ɗana, ba komai ne yasa ga ina ta ja maka rai ba akan wannan labari face na tsani tuno da baya, kuma na tsani duk abin da zai saka ni zubar da hawaye, saboda zubar hawayen jarumi babbar illa ce a cikin jarumtakarsa da nasararsa, ko da kuwa ya fi kowa ƙarfi da sa'a. Yanzu take zan yi ƙoƙari in gama baka wannan labari, amma ka natsu sosai ka fahimci babban darasin da ke cikinsa, saboda ba na son ka aikata irin kuskuren da na aikata a rayuwata. Ka sani cewa wani lokaci yana da kyau mutum ya haƙura da son zuciyarsa don gudun ɓacin zuciyar a gaba. Wadda sarki Alkasin ya zo na jawabinsa sai doguwar ajiyar zuciya, sannan ya ci gaba da baiwa Yarima Kamsus labari kamar haka. Lokacin da jaruma Lusayya ta ji na ce sai dai mu fita tare daga cikin wannan rami mai mugun zurfi kuma akan igiyarta, sai hankalinta ya dugunzuma ainun. Ta yi shiru tana kallo na kawai, sai ta kasa cewa komai. A yi tunanin hanyar da za ta cutar da ni take yi, kawai sai ta yi wuf ta kama igiyar tata da nufin ta fara hawa, amma sai ni ma na kama igiyar na tsaida ita, na ce ni ne zan fara hawa. Da jan haka sai na yi murmushi, sai na yi murmushi na ce, abin da ya sa na ce ni ne zan fara hawa shine idan muka yi nisa a lokacin da muka jigata za ki iya cutar da ni ki doko na ƙasa tunda kina sama na. Cikin fihi Lusayya ta ce, to menene tabbacin cewa kai ma ba za ka yi min haka ba? Na yi murmushi na ce, ai ni kin san cewa na kamu da tsananin son ki kuma na ceci rayuwarki a baya, don haka babu yadda za a yi na yi wani yunƙuri na hallaka ki, duk da cewa ke kin tsane ni fiye da yadda kika tsanar mutuwarki. Lusayya ta dube na fusace ta ce, wannan imaninka kenan ba nawa ba. A rayuwata banda iyayena da suka haife ni ban taɓa yarda da kowa ba, ba zan taɓa yarda da cewar ka fara hawa kan wannan igiya ba, sai dai mu ci gaba da yaƙi a nan har ɗayan mu ya samu nasarar kashe ɗaya. Ka yi sani cewa ban dawo nan cikin wannan rami domin komai ba sai domin na yanke kanka na tafi da shi zuwa ga mahaifina, domin ya tabbatar mini da cewa mun yi tabbatar da cewa mun yi wannan gasa kuma na samu nasara a kanka. Jin wannan batu na Lusayya sai na bushe da dariya, sannan na dube ta ina mai murtuƙe fuska ta kuma na daka mata tsawa. Duk da cewa Lusayya bata san tsoro ba, sai da na ga alamun razana akan fuskarta. Take na gamsu da cewa lallai namiji yana gaba da mace komai ƙarfinta da isarta kuwa. Cikin ɗaga murya na ce, ke Lusayya, ki yi sani cewa idan za mu kwana 40 muna yaƙi a nan cikin wannan rami ba za ki taɓa iya hallaka ni ba, kuma ba zan taɓa yarda na hallaka ki ba, sai dai mu sha baƙar wahala. Idan kuma kina son hakan to ki jarraba, ai masu iya magana sun ce jiki magayi ne. Lokacin da na zo nan a jawabi na, Sai jikin Lusai ya yi sanyi ainihin, kuma hankalinta ya dugunzuma, ta rasa abin da ke mata daɗi, saboda ta tabbatar da cewa abin da na faɗa gaskiya ne kawai. Sai ta koma gefe ɗaya ta zauna a ƙasa dirshan, ta yi shiru tana tunani. Daga can sai ta ɗauko kai ta dube ta ce, "To yanzu mecece mafita akan wannan matsala?" Ko da jin wannan tambaya sai na yi murmushi na ce, "Mafita guda ɗaya ce, mu kama wannan igiya tare mu rinƙa yin sama a tare muna manne da juna har mu kai ƙarshen ramin. Idan kuma baki yarda da hakan ba, na yarda na goya ki a bayana, na ɗauki nauyinki a jikina har mu samu nasarar ficewa daga cikin wannan ramin." Sa'ad da jaruma sai ta ji wannan shawara da na kawo, sai ta dube ni cikin tsananin fushi da ƙiyayya ta ce, "Ta yaya zan iya haɗa jiki da na maƙina?" Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarshen wannan labari. Mu haɗa littafin Mutum da Aljan kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulanguwa, har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.